A cewar ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Abdullahi Abubakar AA Gumbi, ya fice ne daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP a bisa ga rashin adalci da kuma mummunan shugabanci wanda shugabanta yake nuna wa al'umma.
Alaikum. Dalilin da yasa ni fita jam'iyyar APC, yanke shawara ya koma PDP, shine rashin adalci da rashin mummunan shugabanci da wanda ke shugabanta yake nuna ma al'ummar jama'ar APC. Shi sa ga dacewa gaskiya in fita in koma inda za a samu kyakkyawar adalci da kulawa da kuma na'am da mutane. Shi ne kawai da shawara haka da jama'a ta kuma ga haka da ya dace gare mu.
Haka kuma ya nemi shawarar mutanensa da kuma goyon bayansu kafin ficewarsa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP.
Ai duk wanda ake da ai duk ya ce kana buƙatar adalci, sai ka yi kyakkyawan alama cewa kana cikin adalci. Shine na da fahimsu na cewa ga abin da kamata mu yi, mu koma PDP wanda muka cewa lallai akwai adalci ga wannan jam'iyya. Da ba ni dama ni tsohon ɗan PDP ne. Da baya kawai da aka game PDP da sauran jam'iyyun muka APC. Da baya kuma Allah ya sa ni tsaya cikin wadan shekaru. Da baya kuma na ga shawarar cewa saboda babu adalci ko kaɗan. Ni shaɗa ma muka yi shawara da kan tafiya ta na siyasa na lokacin gama da sauran wurare. Na ce ya kamata mu yanke shawara mu koma jam'iyyar PDP, inda muka ga cewa lalle ba shakka, tunda dama na san su, mutane ana kusa su za su muna adalci. Abin da muhari an san membership na zaman ɗan takarar wai dan zama ɗan jam'iyyar PDP. Kaga in ba ka shi na ce na kuma in ban da kati na zama ɗan jam'iyyar PDP, ai ga ban zama ɗan jam'iyyar PDP ba. Yau mutane sun zo, zonal chairman da sauran manyan manyan party na jam'iyya, sauran manyan manyan shugabannin jam'iyyar headquarter sun kuma sun same ni, mun zauna, aka bani kati na cewa yau Talata 21 ga watan 6 na zama cikakken ɗan jam'iyyar PDP.
Ya ƙara da cewa duk mutumin kirki da kuma yake son ci gaban siyasa ba zai zauna jam'iyyar APC ba.
Ai wannan tafiya, ai duk mutumin kirki wanda sun ciwon kai ne, sun abin da aka ce masa siyasa da ci gaba, zai bar jam'iyyar APC. Saboda duk inda aka ce ba ma adalci, ko gidan ku ne aka ce mutum yana da mahaifi bai mishi adalci tsakanin 'ya'yan shi, ai akwai matsala. Balle kuma siyasa ya muke ke ra'ayi ce. Na tabbata cewa suna nan da yawa daga ai yau da kuma kwanaki nan masu zuwa kaɗan daga cewa mutane an bar APC, an bar ma shi wannan ga cewa shi yana iyawa. A kuma dama ya ce wai shi APC ai ba APC ake shi ake. To tunda ba APC ake ba, kowa sai ta yi sai shi kai sai shi da kai ne. A don haka insha Allah wannan tabbatar ma cewa ba da daɗewa ba, kafin ƙarshen wannan wata, ba da kwana 10, za ka ga da yawa sun bar APC sun koma inda za mu adalci, inda za a samu kyakkyawan shugabanci na mutane.
Bayan jin ta bakinsa, mun tattauna da wasu daga cikin magoya bayansa, Hassan Aliyu Gagi da kuma Hajiya Hadiza Bado, ga bayanin nasu kamar haka.
Da farko muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga iyawar shi. A yau, kamar yadda kaka gani, an yi bikin ba da katin jam'iyya na a sanadiyar canza sheka da muka yi daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Wannan kati ne an ka ba su a matakin mazaɓa. Buki, kamar yadda ka sani, officially ba za a sa ranar da za a yi biki wanda za a yi gangami ga dukkanin magoya bayan shi His Excellency Abubakar Abdullahi Gumbi domin karɓar shi, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar zai zo a Sokoto a gabatar.
To a gaskiya mu tsintsiya ai tun shekaran jiya mun riga mun share ta, mun ɗauko lema, inuwa mai sanyi, mai ni'ima ta jikin ɗan adam. Kuma mu muna farin ciki, Ubangiji Allah ya sa haka shine mafi alheri gare mu, gare shi da kuma kullum musulmi Allah.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.